أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 10 ga watan Sha'ban, bayan hijirar alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda yake daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗu ne kamar yadda muka saba domin karatun littafin 32 fa'ida fi shahari Sha'ban na babban malami Sheikh Muhammad bin Salih Al hafizahullahu wa ra'a, wanda muke gabatarwa. Yau muna darasi na uku a cikin wannan littafi a wannan masallaci na DO Garga cikin garin Biu a jihar Borno, Najeriya. A darasinmu na jiya mun tsaya a fa'ida na shida ko inda malam ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Yace yana daga cikin falala da wannan watan ta keɓanta da shi da sauran watanni shine gafala da sauran mutane suke yi akan watan, wanda wannan gafalan ya jawo ya zama watan yana da falala. Ba ma watan ba, dama a duk lokacin da mutane suka gafala, wannan lokaci lokaci ne da idan bawa ya fuskanci aikin ɗa'a, ya nufaci Ubangiji da ibada, to zai samu yardan Ubangiji kuma zai samu ƙauna daga gare shi. Shine abin da ake kira waqtul ghafla. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kusancin da Allah yake kasancewa da bawansa shine lokacin dare idan ta raba gida uku na ƙarshe, Allah yakan sauko, yakan shimfiɗa hannunsa, yana matsowa kusa da bayinsa a tsakiyar dare, yana tambayar wa ke da buƙata a biya masa, wa ke da kuka a yaye masa, wa yake da tashin hankali a yaye masa. Duk abin da bawa ya tashi a wannan lokacin ya roƙi Allah, Allah yana ba shi wannan abu kai tsaye ba tare da shamaki ba. Yau za mu tashi fa'ida ta bakwai min fawa'id al'amal waqtal ghafla. Yana daga cikin fa'ida na yin aiki, aikin alkhairi, aiki mai kyau a lokacin da mutane suke gafala, annal muslim, cewa lalle shi musulmi, idza ahya awqati ghaflatin nasi bi ta'a, idan musulmi Ya amfani da lokacin da mutane suke gafala, shi bai gafala ba, sai kama ayyukan ɗa'a, ya kama kyawawan ayyuka, azumi ne, sallan nafi, duk waɗannan suna cikin ayyuka na ɗa'a. Kana zalika akhfa li amali, ya ce wannan zai zama mafi suturcewan aikinsa, saboda a lokacin da mutane suke gafala, shi kuma ya koma yana ayyukan ɗa'a. Ko ya zan yana zama yana wurdi, yana la haula wala quwwata illa billah, ko yana astaghfirullah wa atubu ilayh, ko yana subhanallahi wa bihamdihi. Wannan yin aiki a daidai irin wannan lokaci yana suturce aikinsa. Ikhfa'u nawafil ta'ati aqrabu ila al-ikhlas. Yace ai ɓoye ayyuka wanda suke na nafilfili, wanda kuma ɗa'a ce, yi wa Allah biyayya, ya ce aqrabu ila al-ikhlas, wannan abu ne mafi kusa da ikhlasi, yi domin Allah. Fal muslim, ya ce shi musulmi, la ya'malu ala nafsihi ar-riya idza jahara bi amali salih. Idan musulmi ya bayyana ayyukansa masu kyau, in ya bayyana ta a bainar jama'a, to in dai musulmin kirki ne, ba zai taɓa amintuwa a ransa ba akan riya. Zai riƙa zargin kansa, anya ba riya yayi ba saboda ya bayyana aiki, anya ba riya yayi ba saboda ya bayyana shi a bainar jama'a. Amma idan ya zan ya ɓoye aikin ne, ya suturce ta, ba a fili ya fito ya bayyana ba, to shi kansa zai fi samun kwanciyar hankali, ganin cewa wannan aikin da ya yi ba ma wanda ya sani. A lokacin da mutane suke gafala, ya shiga masallaci ya karanta izu 10 ko izu 20 ko izu 30, ba a san ma ya shiga yayi ba. Kaga wannan zai fi samun kwanciyar hankali a ransa da cewa wannan aiki dan Allah ya yi. Amma idan ya zo ya bayyana a tsakiyar jama'a, sai ya cire kuɗi yana raba wa mutane misali, ko kuma mutane suna zaune ya kama karatun Alƙur'ani a gefensu, ko kuma mutane suna zaune ya tashi suna ganin shi ya shiga masallaci, ko ya koma wani wuri wanda mutane suna ganin shi, da aikin da ya yi a lokacin zai ji cewa anya riya bai shiga ba. Ba zai iya amintuwa ba, in dai musulmin ƙwarai ne, ba zai amintu da ransa ba. Ya ce zai riƙa zargin cewa anya riya bai shiga cikin aikin ba. To wannan kuma saboda sharrin da riya yake da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Yana cewa ya Allah, a kullum, a kowane lokaci yakan maimaita wannan addu'a. Saboda riya ɗaya ne da aikin da yake kusa da shirka. Kuma ita riya, babban malami Ibn Kathir al-Mufassir yake cewa, ya ce ita sharrin riya shine ba wai ta ƙyale ka da sauran lada ba, a'a, shiga aiki take ta lalata ta, bayan ta lalata sai ta jirkita aikin ta dawo zunubi. Misali, mutum ya zo yana karatun Alƙur'ani fi sabilillahi, baya nufin kowa ya sani, baya nufin kowa ya ji, sai ya yi izu 10. Bayan ya kammala wannan izu 10, sai ya ga wani ya shigo inda yake, sai kuma ya ƙara gyara murya. An gane magana? Sai ya karanta aya 10. Amma wannan aya 10 ya yi ne saboda ya ji yadda wannan da yake kusa da shi. Izu 10 can ya yi ne saboda Allah. To Ibn Kathir ya ce za a ɗauko ladan izu 10 sai a lalata ta, sai a mai da ita zunubi.
Kun fahimci magana? To shine sharri na riya kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce man samma samma Allahu bi. Duk wanda yayi saboda aji, to Allah zai ji yadda kunnen mutane cewa yayi aikin alkhairi, amma ba zai samu komai a wajen Allah. Wanda yayi saboda a gani, Allah zai ganar da mutane, ya nuna wa mutane su gani, amma ba zai bashi ladan komai ba. Wanda kuma yayi saboda neman yardan Ubangiji khalis liwajhillah, Allah zai isar masa wannan aiki zuwa gare shi. Amma idan bawa yayi aiki saboda riya, yura'una nasa, saboda ya nuna wa mutane cewa ya iya karatun Alƙur'ani, saboda ya nuna wa mutane shi mai yawan nafila ne, saboda ya nuna wa mutane duk wani aiki na alkhairi saboda mutane su ambace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai aikin ya ƙare a ambaton da aka yi masa, ba za a ba shi wani lada ba. Shi yasa magabata da yawa ba sa amintuwa su yi aiki a yaba musu, ba sa yarda su yi a gani. Daga cikin bayin Allah na gari, ɗaya daga cikin magabata ya kawo tarihin wani bawan Allah wanda yake bawa ne, ya ji ya sayo shi a kasuwan bayi, ya zo ya aje shi, sai ya ba shi ɗaki, yana masa hidima a gida. To amma ya yi observing wani abu cikin dare, in ya fita sai ya ga haske a ɗakin wannan bawa, sai ya ga haske a ɗakinsa. Yana ganin haka kullum yana monitoring, yana so ya mene yake haska ɗakin nan, tunda babu wutar lantarki ba komai a wannan lokaci. Wata ran sai ya yi sanda, sai ya leka ta window. Ashe wannan bawa mutumin kirki ne, idan dare ya ratsa zai tashi ya fara sallah. Yana cikin sallah kuma sai Allah ya haska masa ɗakinsa. Sai mai gidan nasa ya yi ƙoƙarin ya ga wani irin wutar lantarki ne a ɗakin nan wanda bai san da shi ba, kuma gidansa ne. Sai ya yi ƙoƙarin lekawa, ya matso ta windo, ya leƙa ɗaki, sai ya ga gashi haske, kuma ga wannan bawan ya yi sujjada yana addu'a a sujjada, ga haske kuma bai ga ta inda source na wutan yake ba. Wannan bawa sai ya sensing cewa ga mutum yana fitowa har ma yana leƙa ɗaki. A cikin wannan sujjada sai ya roƙi Allah ya ɗau ransa. Bai taso daga sujjadan nan ba, Allah ya karɓi ransa a wurin. Saboda me? Idan mai gidan nasa ya gane cewa wannan ga irin karamar da yake da shi, ta yiwu a yi amfani da shi a hanyar da bata dace, tunda shi bawa ne, ba zaman kanshi yake. Kun gane magana? Sannan in ma hakan bai faru ba, to ai mutane za su riƙa ganin cewa shi wannan mutum kirki, kuma shi ba dan mutane yake yi ba, yana yi saboda yi. Shi yasa ya ce kawai Allah ya ɗau ransa. Saboda duk abin da za a gaya masa, duk wani girmamawa da za a yi masa, ba shine abin da yake nema ba, yardan Ubangiji yake. Haka shahararren malamin nan mai fassara Alƙur'ani Abdullahi bin Mubarak ya kawo tarihin wani mutum, ya ce a garin Madina mun samu yankewa na ruwa, ruwa ya yanke, babu ruwa, dabbobi suna mutuwa. Garin Madina, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai muka fita muka yi sallah, ba a yi ruwa ba, muka yi sadaka, ba a yi ruwa ba, muka yi ta addu'a ɗaiɗaikunmu, ba a yi ruwa ba. Ya ce amma wata rana sai ga wani mutum shi kaɗai, jikin shi babu kaya mai kyau, babu alama da yake nuna cewa wannan mutum ne mai hankali. Saboda kalmomin da yake amfani da shi yake roƙon Allah da shi bayan sallan asuba. An idar da sallan asuba, sauran jama'a sun tsaya suna yin shuruq, shine mutum ya yi sallan asuba ya zauna a masallaci ya riƙa wurdi har sai lokacin da rana ta tashi, sai raka'a biyu, sai fita a masallaci. Duk mutane ana zaune a masallaci, shi kuma sai ya fita, ana idar da sallah sai ya koma baya. Sai ce, ya Allah, ai Makka ai garin annabinka, ya za a yi ka hana su ruwa? Su roke ka, ka ki karɓa musu, su fita sallah ka ki ba su ruwa, garin annabi, wallahi ka shayar da su Allah. Ku ji kalman fa da yake faɗi, wallahi ka shayar da su yau ɗin nan, sai ka shayar da su Allah. Ya ce sai muna ji muka ce to ga wani dai mara hankali ya yana addu'a a nan. Ya ce yana cikin haka sai muka ji ga iska, alama na ruwa za ta so. Can sai muka ji ruwa ya fara soko. Ya ce sai na riƙa bibiyan wannan bawan Allah saboda in gane waye ne shi. Kalmomin da yake amfani da shi ya dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Yace cikin bayin Allah, ash'atha akbar, zaka iya samun wani mutum wanda yake jikinsa babu tufafi na kirki, gashinsa ya tashi alamun bai da kuɗin da zai aske gashin kansa. In ka kalle shi zaka ce mahaukaci ne, amma kimarsa a wajen Ubangiji ta kai idan ya rantse da Allah a tsakiyar rani sai Allah ya kuɓutar da shi. In ya ce wallahi sai an yi ruwa yau, to sai an yi ruwan ku. Kiman shi a wajen Allah, ku a wajen ku kuna ganin shi ba mutumin kirki ba, mutum ne mai cikakken hankali ba, amma kiman shi a wajen Allah ta kai ba ma ya roki Allah ba, ya faɗa Allah zai cika masa, ba sai ya roki Allah. Shi baya magiya, ba magiya, zai faɗa ne yadda ransa ga dama, kuma sai Allah ya saukar da ruwan. Ya ce sai raka bibiyansa, sai ce na same shi gaba da gaba, na tambaye shi, na ce bawan Allah, ka yi wani abin da ya ba mu mamaki. Ya ce me? Ya ce ai mun ga kana addu'a ne kamar kana, har muka yi zaton kai mahaukaci ne, sai muka ga ruwa ya taso ya so. Ya ce wallahi yana gama gaya masa kalmar nan, ya ce shi a duniya bai taɓa ganin mutumin da ya fi shi irin wannan. Saboda me? An ba Allah ya bayyana wani aikin da shi sirri ne tsakanin shi da Allah, ba ya son kowa ya sani. Aka zo kuma ana gaya masa, ya ɓata rai. Ya ce da ya shiga gida, saboda yadda na ga ɓacin ransa sai na ce to bari da in ɗan kauce, an jima in dawo, me yawa zai ɗan huce. Ya ce da na dawo duk garin ba inda ban tambaya ba, aka ce ba a gan shi. Ya ce bai sake ganin shi a duniya ba, saboda an bayyana wani aiki nasa. Yanzu a zamanin nan ne ai abinci ya samu kenan. To abin da ake gudu kenan. Allah ka datar da mu. Da haka lalle bawa ba zai taɓa amintuwa da ransa ba idan lokacin da aka ce an bai ya bayyana wani aiki wanda yake neman yardar Ubangiji shi, zai riƙa ganin kamar riya yayi, zai ji cewa hankalin shi bai kwanta ba saboda hatsari da yake cikin riya. Saboda ita riya wata hanya ce ta shirka. Idan mutum ya fada a riya, kamar ya ɗauko hanya ne da zai koma kuma cikin shirka. Ya zuballah, Allah ka tsare mu. An samu ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, mun ga wani haske cikin dare. Wannan haske tun tsakiyar dare ta fara bayyana har kusan lokacin da alfijir zai keto muna kallon wannan haske ɗin. Daga baya sai ya tsaya. Sai muka bincika me yake faruwa ne wannan gida kullum da daddare haske ake samu daga sama, hasken yake haka sai ya reflecting cikin gidan gaba ɗaya. Ya ce sai mutanen anguwa da suka yi sensing haka suka samu mai gidan suka tambaye shi. Ya ce bai sani ba. Ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya Rasulullah, ga abin da muke gani, abin mamaki, ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Ya ce kai me kake a gida? Sai ya Rasulullah, qiyamul layli nake yi da Suratul Kahfi. Cikin dare nake tashi in riƙa sallah ina karanta Suratul Kahfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ne Da baka daina karatun har gari ya waye ba, har gari ya waye mutane za su zo su gansu a wurin. An gane magana? Da haka ayyuka ne wanda za ka kama kana neman yardan Ubangiji, kada ka yadda ko da ɗan kaɗan ne ka ce kana neman yardan wani da shi. Allah sai ya ci girma ya ƙyale maka aikin. To ba ƙyale aikin shine hatsari ba, a jirkita maka ita ta dawo zunubi kuma shine mafi hatsari, mafi girma. Allah ka amintar da mu. Na takwas, ya ce siyamu shahri sha'ban afdalu min siyami ashhurul hurum. Yace yin azumin watan sha'ban, watan nan da muke ciki, mutum ya azumce shi, ya azumci kwanaki a ciki, kwana 2, kwana 4, kwana 5, kwana 6, ko ma wani irin kwanaki ne, ya fi yayi azumin a watan Zulqa'ada, Zulhijja, Rajab, Al-Muharram, wannan watanni da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa ya ambata ya ce ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Yace ya fi wannan. Saboda me? Yace li anna shahr sha'ban, saboda ita watan sha'ban ma'a Ramadan bi manzilati sunan war rawatib, da ita da watan Ramadan, da sha'ban da Ramadan suna nan ne a matsayin as-sunan war rawatib da ake yi raka'a biyu bayan sallan azhar, kamun sallan azhar, kamun sallan la'asar biyu, sannan bayan sallan magariba, bayan sallan isha, wannan da ake kira as-sunan war rawatib. Sallan nafila kenan ko? Yace da sha'aban da Ramadan kaman as-sunan ne war rawatib da kuma ma'al fara'id da kuma farilla. Ita Ramadan tana matsayin farilla, ita sha'aban tana matsayin as-sunan war rawatib. Kun san as-sunan war rawatib, wannan raka'o'i idan mutum ya yi su za su tashi guda 10 ne. Idan yayi shafa'i da wuturi guda ɗaya, ya tashi masa guda 11. Duk wanda ya kiyaye wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina masa gangariyar gida a cikin aljanna da wannan raka'o'i guda 11. As-sunan war rawatib yana daga cikin falalan shi. Don haka ita azumi a watan sha'aban kaman nafila ne na as-sunan war rawatib wanda yake haifar wa mutum a gina masa gida a aljanna gangariya. Kuma inda Allah zai kaddari ya mutu a wannan daren, zai kwana a gida na aljanna. Fa huwa multahiqun bil fara'id fil fadl. Yace wannan wata din yana da alaƙa da farilla, saboda daga watan sai watan Ramadan, haɗewansa da Ramadan. Mafificin azumi shine wanda aka yi kamun a shiga Ramadan na nafila, ko sannan sai kuma wanda aka yi bayan Ramadan. Kun gane? Mafificin azumin nafila da mutum zai yi shine wanda ya yi shi kamun a shiga Ramadan, shine a watan Sha'ban kenan. Wanda yake bi masa a wajen nafila shine wanda aka yi kuma bayan watan Ramadan, shine sitta Shawwal. An gane maganar? Saboda na farkon ai as-sunan war rawatib, azhar ana yin ta tsaka, in mutum yayi sallah raka'a biyu kamun sallar azhar, sai yayi biyu bayan sallar azhar, ko? To kun ga kenan yayi kamun Ramadan, ko? Daidai yake da yayi nafila kamun sallan azhar. Shi wannan farilla ne watan Ramadan, to kamar sallan azhar ne wanda yake farilla. Raka'a biyu da zai yi kuma bayan sallan azhar, falalan shi kamar na yin azumi ne bayan sallah, bayan azumin Ramadan. An gane maganin? Saboda alaƙa shi da Ramadan, farkon Ramadan, wancan kuma ƙarshen Ramadan. Yace kama anna sunan war rawatib afdal min at-tatawwu' al-mutlaq. Yace ai as-sunan war rawatib, wannan raka'o'i biyu da ake yi sun fi sauran nafilfili da mutum zai yi. Sauran sallan nafila da mutum zai yi bai kai as-sunan war rawatib ba. An gane maganar? Afdal min at-tatawwu' mutlaq bi salat. Fakadhalika siyamu ma qabla Ramadan. Yace haka ma yin azumi kamun sallar Ramadan Wa ba'dahu, da kuma yin azumi bayan sallar Ramadan, afdal min siyami ma ba'uda minhu, ya fi yin azumi a watannin da suke nesa da Ramadan ɗin, shine watannin ashhurul hurum, Dhulqa'ada, Dhulhijja, Rajab, al-Muharram. Duk waɗannan suna nesa ne da Ramadan. Don haka yin azumi a watan Sha'aban shi ya fi falala sama da yin azumi a watannin da suke nesa da Ramadan. Shine abin da wannan magana yake fitarwa. Na tara, ya ce amma qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram, wa afdalu salati ba'da al-fariida salatu al-layli. Ce to ga maganar da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ya ce mafificin azumi bayan Ramadan shine shaharullahi al-muharram, watannin Allah masu alfarma, shine Dhulqa'ada, Dhulhijja, Rajab da kuma al-Muharram. Ko sai ce wa afdalu salati ba'da al-fariida, amma mafificin sallah kuma bayan sallan farilla salatul layl, sallan da aka yi na cikin dare. A cikin sallah in dai ka cire farilla, bayansa sai sallan dare. Shi yasa shi sallan dare ba kowa Allah yake bawa ba, ba kowa Allah yake bawa ba. Kuma in Allah ya baka ko da kaɗan ne, ka yi riƙo da shi kyakkyawan riƙo, ka yi riƙo da shi kyakkyawan riƙo. Saboda duk wanda ya riƙe sallan dare ta zama al'adar shi, ba zai wulaƙanta ba a duniya, kuma ba zai kaskanta ba, kuma talauci ba zai firgita shi ba. Kun gane magana? Saboda magabata suke cewa su dama asali abin da suke da shi kenan. Annan sallan dare shine weapon nasu, shine kayan faɗansu. Kana taɓa su za su koma sallan dare kawai. Khalas. Yataraddaduna bi dhikrihi fi laylihim wa naharuhum la yafturuna siyam. Qaumun idha hadama adh-dhalamu alaihim qamu fakanu sujjadan wa qiyama. Suna nan suna karatun Alqur'ani da rana, idan dare yayi kuma suna sujjada, suna ruku, suna sallan dare. Idza hadama adh-dhalamu alaihim, idan aka zalunce su, qamu, sai su tashi cikin dare, fakanu sujjadan wa qiyama, sai su riƙa sujjada suna tsayawa, su jima a tsaye su yi sujjada, sai su ce ya Allah, an zalunce mu a wuri. Sai ka ga nan take Allah ya bi musu haƙƙinsu. Sannan Allah saboda ya nuna darajar girmamawa ga mutanen da suke sallar dare ya ce tatajafa junubu anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Idan dare yayi nisa, jikinsu yana nesa da makwancinsu, suna nesanta gangan jikinsu da wajen kwanciyansu, khawfan, saboda kwaɗayin wani abu a wajen Allah, tsoron wani abu a wajen Allah, wa tama, da kuma kwaɗayi, bege, fata, neman wani abu a wajen Ubangiji. An gane? Waɗannan mutanen kirki ne sosai. Sai ya ce fa huwa mahmulun ala tatawwu'il mutlaq. Yace ita qiyamul layli tana haɗe ne da tatawwu'i na kai tsaye. Fa tatawwu'ul mutlaq bi sawm afdaluhu fi Muharram. Yace amma fa yin nafila, yin azumi wanda yake yin nafila na azumi, afdaluhu, mafificin azumin nafila shine fi Muharram, a cikin watan Muharram, thumma baqi al-ashhur al-hurum, sai kuma sauran watanni masu alfarma, shine Zulqa'da, Zulhajj ko sai kuma Rajab. Kama anna afdalu tatawwu' al-mutlaq, kamar yadda tatawwu'i nafila na sallah bisa qiyamul layli, kamar yadda babu nafilar da ta kai qiyamul layli daraja, to shi ma haka yake. Amma siyamu Sha'ban, ya ce amma maganan yin azumin watan Sha'ban, Fa taba'un li siyami Ramadan, an fifita shi ne akan wa'ancan saboda yana biye ne da wata mai alfarma, watan Ramadan. Da haka sun mafi na watan ashhurul hurum, kamar yadda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa bayan sallah, bayan azumin nafila, babu wani azumi da mutum zai yi ya wuce wannan, sai kuma watan Sha'aban, saboda shi watan Sha'aban ya samu falala ne a wajen watan Ramadan, don daga watan za a shiga watan Ramadan. An gane magana? Ka siyami sittatu ayyami min Shawwal, kamar yin azumi kuma bayan Ramadan shine kwana 6 da ake yi na Shawwal. Fa hada afdalu min at-tatawwu' al-mutlaq. Wannan dukka duk wani nafila na azumi, duk wani azumin nafila, waɗannan biyun sun fi su daraja, sun fi su ɗaukaka. Kama anna afdalu salati ba'da al-maktuba, kamar yadda sallan nafila, sallah mafifici shine sallah na farilla. Bayan sallan farilla wa sunanuha, sai kuma sunan warrawatib, raka'a biyu da ake yi bayansa, kuma sai qiyamul layli. Yace farrawatib qabla al-fara'id wa ba'daha afdal min qiyamul layli. Yace kai nafila kai kamun sallan farilla da kuma bayan sallan farilla, shi kuma ya fi yin qiyamul layli. An gane magana? Inda jamhurin ulama, a wajen manyan malamai suka ce yin wannan ya fi tsayuwan dare ɗin. Amma an ka haɗe su ba ya fi ba. Saboda me? Ya ce littihaqiha bil fara'id. Duk wani aikin nafila, duk wani aikin nafila idan azumi ne, mafificin azumin nafila shine wanda aka haɗe shi da farilla. Kun gane magana? Shine wanda daga shi sai azumin farilla, shine watan Sha'ban kenan ko? Mafificin sallan nafila kuma shine wanda aka yi bayan sallan farilla ko kuma kafin sallan farilla. An gane wannan gaban? Waɗannan guda biyu su suka fi daraja, su suka fi fifiko. Na 10, Sha'ban raf'ul a'mal, ana so mutum ya fifita watan Sha'ban ne da azumi, da kyautatawa, da sadaka, da nafilfili, da karatun Alƙur'ani. Saboda me? Yace Sha'ban shaharu raf'ul a'mali as-sanawi ila Allah ta'ala. Saboda Sha'ban wata ne da Allah ake ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah maɗaukaki. Kama ja a fil hadith, kamar yadda ya zuwa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa huwa shaharun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi zuwa wajen Ubangiji. Fa uhibbu, sai na kaunaci, na so, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an yurfa'a amali, a ɗaga ayyuka na, wa ana sa'imun, alhali ina azumi. Fa ahabba annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya so an yurfa'a amaluhu wa huwa sa'im, a ɗaga aikinsa yana azumi. Li'annahu ad'a li qabul al-amal, saboda idan aka ɗaga aikin a lokacin yana da azumi, to wannan yana kusa da karɓan aikin, zai zama aikin shi karɓaɓɓe ne, zai zama kurakurai da yake ciki ba zai samu wucewa ba, kyawawan su za su ɗaga. An gane? Wa raf'i darajat, da kuma ɗaga darajar bawa a gidan aljanna daga mataki na farko zuwa mataki na gaba. Da yana mataki na biyu ne, amma saboda an zo ɗaga ayyukansa kuma aka same shi da azumi, sai a ƙara darajar shi ta duniya da lahira baki ɗaya zai iya samun shiga ciki. Qad yata'assa al-muslimuna bi nabiyyihim, ya ce ai ya kamata musulmi su yi koyi da annabinsu akan wannan magana. Wa fi hada, kuma cikin haka fa ya kamata wal yukthiru, su yawaita min siyami fi Sha'ban, su yawaita yin azumi a watan Sha'ban, su yi koyi da annabinsu sallallahu alaihi wa sallam a cikin me? An turfa a amali wa ana sa'im. Kun ga ai Allah ya madaukakin sarki da ya tashi magana da annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan gaya wa sahabbansa cewa ikhwani, ikhwani, Sahabbai suka taru gaban shi suka ce, alasna bi ikhwanika ya Rasulullah, yanzu mu ba ƴan uwanka ba? Yace bal antum ashabi, ai ku sahabbaina ne, ku abokaina ne, aminaina ne, amma waɗanda nake magana shine wanda za su zo ba su ganni ba, al'ummar da suke baya wanda ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana jin zafin rashin haɗuwan shi da su. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka zunubanka wanda ka aikata da wanda ma za ka ƙara aikatawa a gaba. Kuma mun karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba inda za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani zunubi, bai taɓa yi ba. Wanda ma suka yi ƙoƙarin kawo wani magana wanda bai inganta ba, suka ce a zamanin jahiliya ya taɓa yin nufin zai tafi wajen wani wuri ne da ake tara matasa, kamar dai irin yadda ake DJ a yanzu, sai a je a taru maza da mata, ana kiɗa, ana rawa, ana wasu ayyuka na baɓala. Suka ce a wannan lokaci wata rana Annabi ya nufi zuwa wurin, amma a zamanin jahiliya ba a fara masa wahayi ba. Suka ce amma da ya je wurin sai bacci ya kwashe shi har aka watse bai san me aka yi ba. Wanda wannan ɗin ma da malamai suka bincika suka ce babu inganci, bai inganta ba, Annabi bai taɓa zuwa wurin da ake yin baɓala ba ma a wurin bai taɓa zuwa ba. Shi yasa saboda kyawun ɗabi'arsa baya saɓa wa Allah. Amma ku ji cewa aka ce masa an gafarta maka ayyukan da za ka yi da wanda ka yi gaba ɗaya. Amma kuma wata rana yana tare da sahabbai yana cewa, yana gaya musu cewa wallahi ba wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka yi mamaki, hankalinsu ya tashi, suka ce wa anta ya Rasulullah, har da kai ya manzo Allah? Ya ce wallahi har ni, illa an yataghammada li Allahu bi rahmati, sai dai ko in Allah zai ƙara min da rahamarsa da tausayinsa, amma ni ba ni ba, babu wanda ya isa ya shiga aljanna da aikinsa. To ashe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a nan, yana kwaɗaitar da mu ne, yana nuna mana cewa mu fa mu ne ya kamata a ce lokacin da za a ɗaga ayyukanmu, a ɗaga ayyukan muna da azumi. Saboda hadisul qudsi ya ce ya ku bayina, kun kasance kuna saba min a cikin dare da yini, kuna saba wa Allah. Idan aka ce ka faɗi daga wayewan garin yau zuwa faɗuwar rana, ka ƙirga zunubin da kai da kanka, zai yi wuya a samu mutumin da zai ce bai yi ba. Ka zo na a majalisa, kun yi gulman wancan, kun yi gulman wannan, kun yi wannan, kun faɗi wannan, kun faɗi wancan. Shi yasa ake son ka yi azumi saboda wannan gulmace-gulmacen da kuke yi. Idan aka zo ɗaga aikin sai aka samu kana da azumi, sai a yafe maka wannan kurakuran. Annabi ne zai zo ya zauna, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce, ina gidan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba ranar da za a ce Annabi ya yi bacci daga dare har gari ya waye, bai taɓa yin wannan, bai taɓa yi ba tun da yake a rayuwar shi. A ce ya kwanta bacci ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 misali, ko ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, ya tashi dab lokacin asuba ya alwala ya tafi masallaci, bai taɓa yin haka. Matayensa suka ce baccin ma da yake yi hatsin bara ne kawai yake ja, ɗan kishin gida yake yi, daga lokacin yayi zai tashi ya alwala. Abdullahi bin Abbas ya ce sai na gwada bin shi sallah, ya ce ai da ƙyar na share, saboda da ya tashi da ya fara sallah sai da ya karanta Bakara gaba ɗaya, ya dira kan Ali Imran, shi ma ya fata-fata. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga mutumin da aka ci, shi yasa Nana Aisha da ta kalle shi ta yi mamaki, ta ce Kafafuwan Annabi ya kukumbura gaba ɗaya saboda sallan dare. Ya ce, ya kake wahala? An gafarta maka abin da kai da aljanna ke jiran. Ya ce, wallahi godiya nake yi wa Allah. Allah ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya baka duk abin da ya baka. Me kake yi saboda ka gode wa Allah? Me ka yi saboda ka yi wa Allah godiya akan wannan? Kwanan baya an yi hira da wani yaro ɗan ƙarami, shekara 10, kuma makaho ne, ya haddace Alƙur'ani. Abin da zai baka mamaki shine inda yake zuwa ɗaukan karatun Alƙur'ani ya kai kilomita 7. In ya je kuma, ya ce a wata ran in ya je shafi ɗaya sai a dawo da shi sau biyu, sau biyu, sau uku. In ya karanta ya kuskure sai a ce ka je ka ƙara, sai ya tafi. Yana makaho baya gani, a haka ya yi duka biyar kai ya dage sai da ya haddace Alƙur'ani kaf. Mahaifin shi yake kai shi da mashin wani lokaci. Shi ne aka tambaye shi ranar da ake waliman saukan Alƙur'ani da ya yi, aka ce yanzu mai burinka? Ya ce wallahi ba na addu'an Allah ya dawo min da ido, to ko kaɗan ba na yi. Ya ce da na kasance ina addu'a Allah ya dawo min da ido. Ya ce amma yanzu ko a wasa ba na roƙon Allah ya dawo min da ido. Ce me yasa? Ya ce ina fatan rashin idon da na yi fama da shi a duniya Allah ya rage min wani azaba da zai min a wanda suke masa interview duk sai da suka yi hawaye. Yanzu ga mu da ido biyu, ga kafa biyu, ga komai. Mutum zai iya ɗaukan awa guda, awa 4, 5 a majalisa yana musu, yana hira, amma ba zai iya yin minti 30 a wajen karatun Alƙur'ani ba. Wallahi sai ya yi nadama. Wallahi ko da mutum a ce hanyar kasuwancin shi ne ya kama ya riƙe ta ƙyanƙyan, ya zama cewa baya karatun Alƙur'ani, baya kusurwa ya yi karatun Ƙur'ani, shi kawai in gari ya waye ina shagon shi yake zai zauna a shago, wallahi sai ya yi nadama. Duk wanda ya zo duniya ya rayu a duniya bai iya karatun Ƙur'ani ba, kuma bai yi nadaman rashin iyawa ba, bai iya sallah ba, bai iya ibada ba, kuma bai damu da ya koya ba, wallahi sai ya yi nadama. Dole ne ka sa wa kanka wani hanya za ka yi ka gode wa Allah akan ni'imomin da ya yi maka. Allah ya yi maka ni'ima da yawa, ya baka lafiya, ya ba iyalanka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka dukiya. In ka gode masa sai ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Amma in ka ci godiya sai ya riƙa toyewa, sai ya riƙa ɗaura maka wahala, ya riƙa ɗaura maka bala'i, ka rasa ta ina suke faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa zai zo lokacin da zai mutu, zai bar duniya, ya ce a cikin sakan ɗaya sai ya tuna duk ɓarnan da ya yi a duniya. A nan ne zai yi wani nadaman da bai taɓa irin shi ba a duniya, musamman in ya zama cewa ya rayu ne akan neman duniyar shi kaɗai, bai haɗa da lahira ba. To zai koma kuma a cikin asfalas safili, zai koma makaskancin rayuwa, saboda ya rayu bai san Allah ba, bai rayu saboda tanadin gobe kiyama ba, bai rayu saboda tanadin zai bar duniya ba. Da haka ba damuwar shi ba ne ana karatun addini, ba damuwar shi ne ya koyi Qur'ani ba, ba damuwar shi ya saurari Alqur'ani ba, babu damuwar shi a cikin wannan. Da haka dole sai ya zo ya yi nadama ranar da zai bar duniya. Sannan ranar da Qur'ani za ta zo tana ceton masu karanta ta, a gaban shi za ta zo ta ɗibe hafizai, yana nan yana kallo za ta ɗauke masa kai. Wannan ɗauke kai kuma shi ya fi komai zafi. Allah ka datar da mu da rahamanka, ka fahimtar da mu addininka, ka sa babban burinmu shine neman yardanka, ka raba mu da neman yardan wani cikin bayinka. Ya Ubangiji, ka fahimtar da mu addininka, ka datar da mu da ceton manzanka. Ya Ubangiji, ka datar da mu, ka sanya mu cikin masu karatun Alƙur'ani domin yardan Ubangiji.
Ka datar da mu da duk wani rahama da kake yi da tausayi da falala da kake ba wa bayinka masu karatun Alƙur'ani. Ya Hayyu ya Qayyum ya Arhamar Rahimin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك بأنك الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وفك أسرانا واجبر كسرنا يا حي يا قيوم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا وآفنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لآبائنا واغفر اللهم لأمهاتنا واغفر اللهم لجداتنا وأجدادنا واغفر اللهم لعلمائنا ووزرائنا واغفر اللهم لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم احفظنا بالإسلام قائمة واحفظنا بالإسلام قائدة واحفظنا بالإسلام راقدة ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.